To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan duba manyan batutuwan da ke faruwa ko suka faru a Najeriya da ma wasu sassa na duniya da suka hada da siyasa, tattalin arziki, sha'anin tsaro da makamantansu, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa, faɗakarwa ko ma nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan jam'iyyun adawa da kuma hasashen zaɓukan 2027, wanda tun yanzu a daidai ma lokacin da hukumar zaɓe ke korafi game da riga malam masallaci da jam'iyyun adawa suka fara na fara ma yaɗa manufofi da yaƙin neman zaɓe a fakaice, wanda kuma hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ce lokaci bai yi ba. To amma duk da haka za mu ga yadda tukunyar siyasar ta fara tafasa tun yanzu, inda muryoyin jam'iyyu daban-daban ke amo a dandali ko kuma a fagen siyasar Najeriya, wanda kuma kamar yadda na bayyana lokaci bai yi ba, in ji hukumar zaɓe ta INEC. Amma za mu yi hasashen yadda a jam'iyyun suka fara tsolewa ita jam'iyya mai mulki ido da kuma watakila irin kalubalen da dukkanin ɓangarorin ke fuskanta a 2027. Shin ita jam'iyyar APC da ke mulkin tarayya za ta samu nasarar zarcewa a karo na biyu, ko ko dai gangamin da jam'iyyun adawa ke yi alama ce ta wata guguwa da za ta kauda ita wannan jam'iyya daga a karagar mulki? To za mu tattauna ne akan wannan maudu'i tare da bakonmu na musamman, wato fitaccen ɗan siyasa. Amma kafin in gabatar da bakon mu kuma tsunduma kai tsaye cikin shirin, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai dora. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
Na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Da farko na bayyana muku maudu'in da za mu duba a wannan zaure a kuma wannan yammaci, wato jam'iyyun adawa da kuma hasashen zaɓukan 2027, wanda kamar yadda na faɗa tun yanzu kamar jam'iyyu sun yi riga malam masallaci, inda suka fara baje kolin manufofinsu da kuma yaƙin neman zaɓe, wanda kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta bayyana damuwa, inda kuma take gargaɗin cewa lokaci fa bai yi ba. Amma duk da haka dai, da jam'iyya mai mulki da sauran jam'iyyun adawa duka dai kowa yana gwada kwanji wajen nuna cewa ko shi zai samu nasara. To za mu kalli jam'iyyun adawa daban-daban, kama daga PDP da kuma wannan ita sabuwar haɗaka ta ADC, wanda a yanzu ake ganin kamar ta fara tsolewa ita jam'iyya mai ci ta APC ido, wanda kuma APC ta sha musanta haka cewa babu wata barazana a nan, kawai Asiwaju shi zai lashe zaɓe. Bakon namu a wannan zaure, wanda na ce idan muka dawo zan gabatar muku da shi, wato ɗan takarar majalisar a tarayya ne daga Dala, wato na jihar Kano, a inuwar jam'iyyar PDP a zaɓukan da suka gabata na 2023, wato Honorable Abdulrahman, a Honorable Ambassador, bari in cika sunayen nasa, Honorable Ambassador Abdulrahman Mansur Mai Nasara Kano. Wannan shine cikakken wato sunan nasa. Honorable ne kuma ambassador ne a lokaci guda. Honorable, barka da shigowa cikin wannan.
To, barka dai.
To madalla. A ga ka matashin ɗan siyasa, ka kuma yi takarar ɗan majalisar tarayya daga Kano, inda ake ganin akwai sarƙaƙiya, musamman ma da ita wannan jam'iyya ta NNPP ta mamaye kusan kowane kusurwa. Ko a zaɓukan da suka gabata na cike gurbi da aka yi, mun ga yadda jam'iyyar ta taka rawa ta kwashe kujeru mafi yawa. Kamar farko, me ya sa kama sha'awar ka fito a jam'iyyar adawa maimakon ka rungumi jam'iyya mai ci Watakila ta yadda za a fi damawa da kai.
To, alhamdulillah, again dai zan ƙara gabatar da sunana. Sunana Honorable Ambassador Abdurrahman Salga, wanda ake lakabi da Mai Nasara. Ka ce dan takara, sai dan kira kaina yanzu tsohon dan takara.
Eh, to shikenan, ai na ce dan takara amma a 2000 da
Wanda ne takara a 2023 a karamar hukumar mu ta Dala mai albarka.
Haka ne.
Kamar yadda ka tambaye ni, ita harkar siyasa, alhamdulillah na shige ta. Kusan kullum ina ga 'yan siyasa cewa zan kira kaina ba dan siyasa ba.
Me yasa?
Kusan dan kasuwa ne ne. Bisa irin halin da na ga al'umma ke ciki, na ga cewa ya kamata a rayuwa shi dan adam a koda yaushe ya ba da gudunmawa a rayuwarsa, wanda ko da bayan baranka za a faɗi sunanka da irin kuma gudunmawar da ka ba al'umma. To har ya bani sha'awar cewa ya kamata in fito in ba wa al'umma gudunmawa, especially local government dina ta Dala mai albarka. Bisa irin tasowar da na yi, na ga irin friends ina wanda muka yi karatu da su, da yawansu wasu harkar shaye-shaye wanda babu abin yi. Ka tashi da safe ka ga miss call 150, wanda da ka daga sai ka ji abokananka ne wanda tare kuka yi karatu da su, wanda za ka waye gari ka ji an ce wane saboda rashin abin yi da shauransu ya koma ma shaye-shaye.
Akwai abin takaici.
Akwai abin takaici. Sai na ga cewa ya kamata a ce me ya kamata in ba da gudunmawa a matsayina na ɗan kasuwa? Duk abin da zan ɗauka a jikina ba zai iya gamsar da su ba, nima nema nake a koda yaushe. Sai na ga cewa akwai hakkinsu da ya cancanta wanda ya kamata ka karɓar musu. Kuma ka san harkar rayuwa a Najeriya dai babu abin da zaka iya samu wanda zaka kwata wa al'umma sai harkar siyasa, ka shiga gwamnati. A nan ne ake badakala da hakkin al'umma, wanda kuma muna cikin Abuja nan muna ganin irin abubuwan da ake yi. To sai na ga cewa ya kamata in fito takara, bisa na ma samu wasu da yawa wanda suke kai, na tambaye su cewa wani irin gudunmawa suke bawa al'umma. Sai na ga cewa kawai da an turo su Abuja kawai sai dai ka haɗu da su akan teburin shan shayi, sun sai gidaje da sun auri fararen mata, ana hawa luxury cars da An manta da al'umma.
sauransu. An manta da
Sai na ga cewa ah, to wayannan mutane, al'umman mu kullum rikici cewa su zaɓi mutum wanda zai je ya kwato musu hakinsu. To amma at the end sai kaga cewa wanda suka zaɓa ɗin, abin da ya tafi ba shi yake yi ba. Da ya samu 'yan kudadensa kawai ya manta da al'umma, sai shekara 4 sannan zai dawo ya ƙuri'u.
magance neman kuma wasu
Yawa. To sai na ga cewa kuma wayannan abokanan mu matasa da su ake haɗa kai, saboda za a zo kawai ka raba kuɗi, ka nemi yara matasa marasa aikin yi, masu shaye-shaye, a shigo lokacin zaɓe a yi abubuwan da ya kamata a tura mutum. So sai na ga cewa ya kamata ne ma in ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya. So da na to sai na ga cewa wata jam'iyya ya kamata in fada. Ka san an ce in za ka yi abu, in za ka sha giya, aka ce ka sha Ta dubu.
ta dubu.
Sai na fada jam'iyyar PDP. A lokacin ba ma mu san NNPP za ta yi ƙarfi ba.
Oh, to.
To da muka shiga PDP sai muka fara, dan da na shiga ma 'yan siyasar Kano, ka san akwai wanda su sun zauna kawai ita siyasa sun mai da ita kamar sana'a. Wanda zaka ji an ce wai mutum shekararsa 40, shekararsa 30, wannan ita siyasa ita ce yawa. Ina zuwa aka ce ai wannan dan Abuja ne ya zo kawai bai san ma ya abu yake ba, kawai ya duro wai yana so ya karɓi kujera. Sai ce wallahi ba wannan abin ba ne ya fito da ni. Sai alhamdulillah duk wani rufin asirin rayuwa, in dai ci, sha, sutura, abin da zaka taimaki al'umma, alhamdulillah. Amma ne ya za a yi ka ba da gudunmawa? To da aka to manyan jagoran, aka zo magana primary election, aka ce ba zan iya ba. So mun haɗu da ƙalubale a Kano. Siyasar Kano tana da bambanci da siyasar Najeriya gaba ɗaya, domin ana kiranta wata siyasa ce suke yi wai ta gida-gida. Akwai gidan wane, akwai gidan wane, akwai gidan wane. To duk wanda yake da yaransa sai ji cewa wai wannan yaransa shine kawai zai iya tsayawa takara.
Kai a wani gidan kake?
Ai ni gaba ɗaya ban da gida.
A Kano din duk?
A Kano. Da na to kawai cewa ne ni ba ni da wani wanda zan shiga gidansa, dan al'umma na fito. To a lokacin sai suka ce, ah, to bara mu zuba. Da ce domin me?
Saboda Allah na fito a ciki, kuma Allah shi yake duban zuciya. A nan a ware ni, in za a yi meeting ba za a sani a ciki ba. Na zama kamar wani yar mowa ne ko ake kira ko mai, yes, aka ware ni a gefe.
Amma duk Ka ɗauki wannan kalubalen.
Sai na ɗau wannan kalubalen, na kaddara cewa Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. So a wannan lokacin aka zo aka buga primary election, ɓangare biyu za mu zaɓe primary election, da tsohuwar ko PDP ne ko da mai haka dai muka shiga. Wancan ɓangaren ba su yi zaɓe ba, ga delegate ɗina, har ƙarfe 3n dare ina tare da delegate wanda aka ce za a yi zaɓe ƙarfe 12 rana, amma ba a yi zaɓen ba, kuma ina tare da su da delegate mata da maza. Akwai bayan Allah mata da ba zan manta ba, wallahi wasu marayu ne ma da su, suka fito suka jajirce suka ce ni za su yi. Ina ma su tafi gidajensu, wallahi suka ce su ba su, sai sun dankwala min ƙwarya a wannan time ɗin. Ka san harkar siyasa ana sallamar delegate.
Eh, ƙwarai.
Wani zai bada 30,000, wani zai bada 50,000. At that time na ce musu, to ni ba zan sai ƙuri'a ku ba, sai dai muku alheri. Suka ce su ba za su karɓa ba. Na yi camping ɗinsa a hotel, ana kiransa a R&K. Na ba su duk abin da za su ce a kawo musu, especially matan ma, abin tausayi. Wallahi sai aka wayi gari aka ce wai an gama zaɓe.
An gama zaɓe, ga delegate
An gama zaɓe. Ga delegates ina tare da su. Na ce an gama zaɓe, aka ce eh. Sai aka ce to amma ɓangaren akwai ɓangaren su Sagagi, ana ce musu tsohuwar Kwankwasiya. Sai aka kira aka ce ai tun ƙarfe 12 an yi zaɓe ɓangaren Sagagi, na ci takara ta primary election, wanda ba ma san su ba. Ni kuma inda nake bi ɓangaren tsohuwar PDP da sauransu, ina ta jira a yi zaɓe har ƙarfe 3 dare. Ba a yi ba. Daga baya sai aka ce mun ai an gama zaɓe, haka harkar take. Na ce haka harkar take? Na ce to shikenan. Sai aka ce can na yi zaɓe, INEC ta tabbatar da cewa na yi kuma na ci. To wancan ɗan takarar da yake da iyayen gida, wanda su iyayen gidansu su ne suke da uwa da tsaki da mai da mai da sauransu, su ne shekara 40 kamar a cikin siyasa aka haife su. Mu kuma ba mu da kowa, ba mu da gata sai Allah. Kawai sai suka zo sai suka ce ai su ba su yadda ba, su dan takararsu shine halattaccen ɗan takara, ni ba ɗan takara ba ne. To can kuma ɓangaren Kwankwasiya, a nan ni kuma aka ce na ci primary election. To kuma su ne halattattu a INEC. Kaga ina ake ɗauka?
To wanda INEC ta amince da su. Kai kenan ta tabbata kai ne ɗan takara.
Ta amince da su. Ta tabbata. Kawai sai aka tafi kotu, suka dankara mu a kotu. Ni ban zama harkar ana tafiya kotu ba. Aka je aka ce an kai ni kotu. Muka tafi kotu aka dinga case. To ashe wai haɗa baki aka yi, su ɓangaren da muka tafi na winning primary election, a so sun haɗa da wani shi babban mutum a nan wanda ake so a kashe ita kanta PDP ta Kano a wannan lokacin, akan bai samu takara a PDP ba, a matsayinsa ya nemi shugaba, ya nemi shi ma shugaban ƙasa, wanda ba zan iya kiran sunansa ba.
To bismillah.
Yawa.
Wataƙila ɗan Kano zai iya gane.
Yawa, sai aka ce an haɗa kai ne a kai mu ƙara kotu. Ka taɓa ganin cewa a cikin gida ɗaya, iya uwa ɗaya uba ɗaya, a ce kuma an shiga ƙara a kotu? Me ya kamata mu yi? Ya kamata mu zo mu duba mu ga cewa al'umma wa take nema a cikin tafiyar nan, waye zai taimake ta? So kawai sai aka haɗa mu rigima imu imu yan PDP.
Subhanallah.
Aka dinga manipulating ɗin ƙwaƙwalwar mu, ana ashe an sai da mu, ana ta karɓar kuɗin mu a gefe.
Ko ba ku sani ba.
Ba mu sani ba. Wallahi wani lokacin sai da muka yi 7 months muna case a kotu.
Wata 7.
Wata 7. To a lokacin NNPP ta Kwankwasiya ita kuma ashe da ita aka haɗa kai sai ta yi ƙarfi a Kano State, saboda mu an tare mu kan ma mu fito ko campaign ban ba. A matsayina na ci primary election, saboda an kawo kasan aka tafi kotu za a ce yau wane shine, gobe wane an karkata hankalin.
shine, an karkata hankalin
Da wani lokacin ita kuma ashe Kwankwasiya tana ta abubuwa.
Tana ta haɓaka.
Tana ta haɓaka har ta zo ta yi abubuwan da ta yi ƙarfi a Kano. Kawai sai muka waye gari muka gaba ɗaya Kano ta waye gari jan hula ta yi ƙarfi. Sai ana saura sati ɗaya za fa a yi zaɓe, sannan fa aka ce an tabbatar da nema a kotu. To me za ka iya a wannan lokacin?
Sati guda.
Sati guda. Amma duk da haka na miƙa wa Allah zaɓi, Na shiga zaɓe, saboda su kuma al'umma a lokacin wata 7 sun rasa wane ne ma ɗan takara tsakanina da wani something Nura Lawan, wanda shi yake da iyayen gida, ni ban da iyayen gida.
Eh, ka shiga zaɓen.
Ni dama a wajen Allah na dogara. Aka zo aka ce ai ni ne ɗan takara. Hatta kuɗin da aka bayar na akwatuttuka Wanda za a tsare akwatuttuka, duk an cinye kuɗin.
Subhanallah.
Ranar zaɓe aka kira ni, aka ce akwatuttukan mu gaba ɗaya ma babu ma wanda za su tsare mana su, kuɗin da aka bayar ma an cinye. Wallahi a haka dai aka zo aka yi, aka buga, na samu ƙuri'a 6,700, wanda ko kamfen ba. A haka al'umma suka da mutum 6,700. Bayan an gama wannan, na ce to alhamdulillah. Ashe wai su siyasar idan an gama ta, kowa sai ya tafi cin kasuwa, ba za a ƙara dawowa ba sai shekara 4.
Kamar ya cin kasuwa?
An gama da kowa.
Oh, shikenan masu Abuja sun tafi.
Ba za a ƙara zuwa a taimaka al'umma ba, kowa zai je kawai ya yi hidimar gabansa.
Sai bayan kuma shekara.
Sai bayan shekara 4 za a dawo. Na ce to wannan wata irin siyasa haka ake yin ta? Sai da ta ya kamata akan abin da ka ɗauko a rayuwa, ko menene shi, kaga cewa menene matsalar ka, kuma kana neman wani abu, me ka samu matsala akan wannan abun. Idan har da gaske kake zuciya ka ɗaya, ka zo kai gyara akan wannan.
Gaskiya ne.
Domin me shi ya cancanta da ɗan adam. Kar ka zo abu kuma ka ce ka faɗi, shi kenan ka haƙura.
To amma me dalilin ficewarka a PDP, duka waɗannan matsalolin?
So matsalolin da suka faru, bayan an gama siyasa sai na zo Kano, sai na samu members portfolio local government wanda muka yi takara muka ci primary election. Dama sai na ce to ya kamata mu ji menene matsalar mu da ta kada mu. Sai suka ce wallahi su ai ba su taba ganin ma mutum mai ma tunanin irina ba. Na bar Abuja da iyalina da komai, na to na zo na zauna, na ce ya kamata a haɗo 'yan takara, wasu ma ban san su ba, har da 'yan state assembly. Sai na ce ku zo mu haɗu. Na ce me ya fada mu ya fada mu ya muka faɗi a 2023, me matsalar mu? Sai aka ce ai matsalar mu gida gida, gidan Ambassador Aminu Wali yana da nasa ɗan takara, gidan Sanato Bello Hayatu Gwarzo yana da ɗan takara, gidan Malam Ibrahim Shekarau yana da ɗan takara, wanda kuma ya kamata a ce su iyaye ne, su ɗauke mu uwa ɗaya uba ɗaya, kuma su dinga duban cewa al'umma wa take nema, kamar shi kansa shugabancin ƙasar Najeriya abin da muke ciki. Zan zo wannan gabar. To da muka zo sai na ce, suka ce gida gida ce, sai ce to daga yau zan yi wani forum mai suna PDP One Family. Zan zama, na ce to ku zaɓi waye ya cancanta ku bashi ciyaman na wannan PDP One Family. Suka ce wa muke da shi in ba kai ba? Kai ka zo da wannan idea, ya kamata kuma kai ne.
Don haka
Ina a'a, ni ba na son shugabanci. Suka ce wallahi kai za mu ba. Na ce to shikenan. A that time na ce to a haɗa taro babba a Kano. Muka kama wani Bizari conference, muka zauna muka tabbatar da cewa magana gida-gida a Kano ba za a ƙara yin ta ba.
To amma a jam'iyyar PDP?
A jam'iyyar PDP. An kira wannan forum PDP One Family. To al'umma suna ganin wani abubuwan kawai sai kowa abin sai ya burge shi.
To sai aka runguma.
Sai aka runguma. A lokacin sai suka bani ciyaman na PDP One Family, na zo na ta fara rainan ita kanta forum din. To a lokacin su jagoran kawai sai suka fara bacin rai da bakin ciki a kaina. Akwai wanda ya sha alwashin cewa in dai zan tsaya takara a rayuwa, in dai na raye, ba zai bari ma an ci ba. A PDP yake, wanda shine ciyaman na Northwest na PDP yanzu haka, saboda yaran sa da na kada shi a kotu. Abin mamaki, shi wannan mutumin in ka gan shi ya kamata mutum ne wanda zai farwala wa Allah komai nasa. Ba zai so, yes, ba zai so a ce wai a yadda yake mutum ne wanda sai an tura shi a keke.
Subhanallah.
A yadda yake ya kamata a ce duk abin da ya ga cewa abu ne na Allah, ya danka abin ga Allah. Sai bi kowa tijara.
Subhanallah.
Da shi aka hada baki aka sai da mu.
Amma wannan zargi ne ya ko?
To ni zan tabbatar, tunda kuɗin da ake raba duk wata a waya akan wannan kuɗin. Sai na ga cewa to idan na tsaya a wannan PDP especially, kuma akwai wani babba a ƙasa wanda za mu kira shi a sai gwamna na Abuja, FCT minister. Sai na ga cewa dan PDP ne, amma ya aka yi har yanzu ya ƙi fita daga PDP, kuma yau an waye gari an ce kuma shine FCT minister ɓangaren APC?
To amma ana yi ai.
Ana yi, to amma me ya kamata a ce party guda ɗaya mutum ya kamata ya ɗauka. Tunda ai ba zai yi a ce a party guda biyu ka ci zaɓe ba.
A ba zai yi ba.
Dole sai guda ɗaya. Sai na ga cewa abu ne kawai wanda shi yawa su talakawa, sai dai addu'a.
Ana ta raba hankalin
Kullum abin da nake cewa da yan uwan mu talaka, mu dogara da Allah, sannan kuma mu haƙura da kwaɗayi da san duniya.
Domin da shi ake samun nasarar mu.
Gaskiya ne.
Lokaci ɗaya a ce an zo an raba Indomi ƙwaya ɗaya da wai ko ₦100 ka dangwala ƙuri'a shekara 4. Kaga wai ya zubula abu ne abin dubawa wanda ya kamata, kuma especially matasa su suke ba da gudunmawa. Wanda nake gaya mata kullum a kansa nake tausayawa.
Haka ne.
Wanda za ka ga cewa idan Allah ya ara maka lokaci, wani zai shekara 60, duk da an ce sittuna au saba'un, amma wani zai wuce wannan shekaran. To idan ka tafi a wannan shekaran, shekara 70, shekara 100, ba kai komai a rayuwarka ba, sai dai a yi amfani da kai, kaga ai abu ne Ya lalace.
Ya lalace.
To sai na ga cewa barin PDP a tattare da mu ita ce alkhairi. To kuma sai Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah, mai girma Excellency Atiku Abubakar, wanda irin ƙudurin da muke da shi, shi yake da shi. Wallahi mutum ne wanda in ka zauna da shi, ni ban san shi ba, domin an haɗa mu da shi lokacin da muke kes a kotu. Sai aka ce masa ai mu ba ma san sa.
A yadda labari ya je.
Yadda labari ya je ma, aka ce mu yaran Wike ne, da mu aka yi amfani ake so a kashe PDP Kano. To ka san ba Fulatinin mutum irin mu sai ya ajiye abin a ransa. Ban san shi ba, bai san ba, amma bayan an gama zaɓe da komai sai Allah ya haɗa mu. Muka haɗu, muka tattauna da shi, har ya ga cewa mun, ni da kaina nake cewa, "Excellency, a yi haƙuri a ƙara tsayawa takara."
Kuke roƙansa ya sake
Muke roƙansa, domin irin ransa ya ɓacewa, ya jima yana tsayawa takara, amma har yanzu al'umma sun gasa gane waye shi da ƙudurin da ya taho da kyautatawa da zai wa al'umma. Kuma ya ce girma ya zo masa a wannan lokacin. Muka ce a yi haƙuri dai a ƙara tsayawa, domin duk abin da Allah zai ba wa ɗan adam, in dai wannan abin alkhairi ne, sai ya jarabe ka.
Amma ya haƙura zai tsaya ɗin?
To alhamdulillah, ya haƙura kuma ya ce zai tsaya. To da muka zo muka ga cewa zai tsaya a takarar ita ma ta PDP, sun ga cewa zai yi nasara, sai suka hana shi, suka ce ba za su ba shi takara ba. To da su waye muka taho muka ce to ya kamata mu canja jam'iyya, domin a tafiya da za a yi 2027, tsakani da Allah mutum za a yi.
Haka kuke fata?
Haka muke fata, domin me? Mutane suna cikin critical condition, especially in ka je arewa za ka ga ci da ƙyar, sha da ƙyar.
Mawuyacin hali.
To mu kuma yanzu ko makaho ne ya shafa ya san halin abin da ƙasa take ciki.
Honorable, mun ji daɗin wannan shimfiɗa da kai da balaguro, musamman daga jam'iyyar PDP zuwa ADC. Yanzu ina jin mun dasa aya akan ADC, za mu shiga sauran ɓangarori, amma bari mu baka dama kaɗan kaɗan numfasa. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu tare da Honorable Ambassador Abdulrahman Mansur Mai Nasara, wanda muke duba wato tafiyar siyasa da kuma sarƙaƙiyar da ke cikinta, musamman ma yadda yake ƙalubalantar matasa da cewa an ɗauki hanyar da watakila ba ita ce za ta bulle ba. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu kalli waɗansu ɓangarori ɗin kuma da hasashen me zai iya faruwa a 2027, wanda muna da ƙasa da shekaru 2 kenan fa a halin yanzu. Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, ga mu nan tafi. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya A mazaɓar Dala da ke wato jihar Kano, a kuma majalisar a tarayya ta ƙasa, wato Honorable Abdulrahman, Honorable Ambassador Abdulrahman Mansur Mai Nasara, wanda aka fi sani da, ko kuma shine wanda aka fi sani da Mai Nasara Kano, wanda kuma muke duba wannan maudu'i tare da shi a wannan yammaci. To Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
A baya an samu matasan 'yan siyasa irin su Muhammad Abacha wanda suka bijirewa zama a gidaje kamar yadda ka faɗa, wanda a Turanci akan ce ko a godfatherism, amma daga ƙarshe an daina jin ɗuriyarsa. Babu baka fargabar ka yi irin wannan kuskuren a daina jin labarinka?
To alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Tambayar da kai man kusan akanta nake kullum. Dan na da daga Russia ranar Friday, mun magana da shi Excellency Muhammad Abacha akan sabuwar jam'iyya ta ADC mai albarka wadda na koma. Na tambaye shi cewa irin su ne ya kamata a ce sun to bisa irin gudunmawar da mahaifinsa ya bayar a Najeriya. Na ce kuma a cikin gidansu ya kamata su ma su bar tarihi yadda mahaifinsu ya bari, ya zama cewa shi ne babba, ya kamata ya ba da gudunmawa irin yadda mahaifinsa ya ba da gudunmawa. Kuma alhamdulillahi, yaƙin da ya gana yi a ɓangaren rushe wannan magana da gida-gida, domin ita ta bamu matsala, don da har da shi muka shiga kotu, shi ma ɓangaren gwamna. Duk zuwa kotu tare muke zuwa. So shi ma abin da ya bata masa rai kenan. A matsayin mu 'ya'ya ya kamata a rungume mu, ya zama cewa babu wani magana bambanci.
Wanda ya cancanta kawai.
Yawwa, kuma a dinga duban al'umma me take so. Ita al'umma ana tura mata abin da ba kuma lalle shi take so ba. To irin wani abubuwan ya ce min insha Allah kuskuren da aka yi a baya ba za a ƙara yin shi yanzu ba, kuma a shirye yake insha Allah shi ma ya zo ya bada gudunmawa a cikin wannan tafiyar tamu ta ADC. Kuma shi ma muka ce masa insha Allah ya daure ya yi haƙuri, ya tauri da akwai 'yan takara irin su Sadiq Wali, Ambassador Aminu Wali kusan baba ne a wajenmu. Akwai Sadiq wanda shi ma ya tsaya takara, kuma duk matasa ne wanda mu dama a cikin tafiyar siyasar Kano so muke muga matasa sun shigo cikinta. Shi yasa na yi tunanin in karɓi youth leader na ƙasa na ADC. To kuma sai na ga cewa idan na to a national gaba ɗaya al'ummata Yawa, to kuma ni gaskiya kullum I'm talking about al'ummata.
hankali biyu.
Bai yi wa abin da na fito a kan shi ya zama cewa kuma na tafi, kar su ce wannan ma in ya tafi ma Ba zai waiwai.
ba zai waiwaita.
To sai na ga cewa in yi haƙuri in tsaya dai a ɓangaren Kano State in ci gaba da bada gudunmawa.
To amma a wancan bahasi da kake, shi Muhammad Abacha ya yarda ya dawo jam'iyyar ADC ko dai har
Eh, insha Allah yanzu magana da ake ya tafi umara, ya ce zai je addu'a ya miƙa wa Allah zaɓi, amma alamar tunda har na same shi da maganar kuma ya na'am da ita, insha Allah shi ma zai dawo tafiyar.
Ta ina kake jin zaka canza ko za ku canza wannan tarihi na ganin cewa an canza matasa daga irin wancan rayuwa zuwa abin da ya dace kenan na duba cancanta?
Ok, like kamar harkar shaye-shaye.
Kamar shaye-shaye, dabanci da zaɓen tumun dare ma da ake.
Gaskiya ne. To kamar yanzu ɓangaren rashin abin yi first shine yake ba da matsala har matasanmu su koma shaye-shaye.
Gaskiya ne.
Tafiya da na Russia, na tafi ne, Allah ya sani, akan wani kamfani da suka yi min magana cewa suna so su zo su buɗe wani kamfani a Najeriya na wata madara. Ita wannan madarar tana wankin oda. Kuma tana maganin diabetes. Ita wannan madara. Da na je na zauna da su, na ga irin ci gaban da muka samu. Don sun nemi cewa suna son su samu jajirtaccen matashi wanda yake kishin al'umma, suna so su zo su investing a Najeriya, wanda kuma suke so su kawo mana ci gaba.
To kuma a Kano ake son
A kan faɗin Najeriya ma gaba ɗaya. To da na je suka ce yanzu dai akwai wannan madarar, duk duniya su suka fara yin ta. Kuma in ka ga madarar ta gari ce.
Kuma ta amfani a gidaje.
Ta amfani a gida, za ka haɗa ta da tea ka sha, don mun sha. Ba za ka ce akwai wani za'i mai garɗi mai daɗi wannan madarar. Kuma tana wankin oda.
Tana maganin diabetes, kusan rashin lafiyar da muke fama da ita kenan a Najeriya. To suka je muka na duba kamfanin nukan na gani, suka ce nan da 2 months za su turo mana da kamar katan 100 mu duba, mu gani, mu yi amfani, mu tabbatar da cewa ta yi. So sai suka ce za su zo su buɗe kamfani a Najeriya, kuma akalla za mu ɗibi ma'aikata yara matasa mutum 5,000.
A lalle wannan babban ci
To kaga a nan ne amfani da dama cewa ta inda zan taimaki matasa da siyasa babu siyasa.
Gaskiya ne.
Na yi wannan alkawari, na ce ni ba wai magana dole sai kana siyasa za ka taimaki al'umma ba. To amma me garin irin badakalar da ake yi da dukiyar al'umma, shi yasa na ce ya kamata nema, dan gaskiya ba ni da tsoro. Ban da tsoro.
In ka sa gaba.
Ita kuma Najeriya tana da wani abu, idan har kana da tsoro ba za ka taɓa samun komai a cikinta ba. To ni ban da tsoro. A yadda na to nema a garin Abuja, kowa ya san mai nasara. A inda na ce a nan garin ma aka samu mai nasara. Duk abin da na tunkara,
Kawai nasara ake gani.
Nasara ake gani. Sannan duk wata barazana da za a yi min, zan ce kai, ba wanda na ɗayanta Allah a cikinsa. Kuma duk abin da na gani cewa abu ya faru da ni, na san daga Allah ne. To a wannan na ga cewa ya cancanta ni ma in ba da gudunmawa, dan ban fidda rai ba, ni ma wata rana zan zama shugaban ƙasar Najeriya.
To Allah ya tabbatar.
Insha Allah.
Wato a wannan jam'iyya ta haɗaka ta ADC ta tada kura.
Gaskiya ne.
Domin an ga manya-manyan mutane a cikinta wanda ba a yi zato ba, kudanci da arewacin Najeriya. Amma har kawo yanzu jam'iyyar APC fa tana ganin cewa ba wata barazana ba ce, kuma mun gama yadda aka fara a bincike ba, har an fara kama tsohon gwamnan jihar Sokoto wanda shi ma ya ayyana kansa.
Aminu Tambuwal.
Aminu Waziri Tambuwal.
Tambuwal, ya.
Baka ganin kamar tafiyar, kamar yadda wasu suke cewa, ba ta je ko ina ba?
Ai kamar da na gaya ma ɗazu, makawo ko shafawa ya ce za a yi wasan dutse, ya taka dutse, ya ya ce ya shirya.
Ina.
Gaskiya ADC idan har ka gaba mai nasara ba, to sai dai in an husa ƙaho. Ana
Amma in dai an kai 2027.
In dai an kai 2027, da yardar Allah 100% 2027 ADC za ta kawo. Abin da ya sa ita kanta siyasar lissafi ce.
Lissafi ce.
Na farko, halin da arewa take ciki za ka duba. Kullum abin da nake gaya mana cewa wa ya cancanta ne dama da ya kamata mu tsayar a matsayin ɗan takara a Najeriya a ɓangaren arewa? Ka gane ai?
Eh, amma amsa maka tambayar koko dai.
Eh, to za a fitar PDP da na yi, ina ta samun hamayya da maganganu.
Eh, na'am.
To ni abin da ya sa ma har na fita daga PDP, ina ganin cewa ba mu da wani ɗan takara da muke ganin za mu yi nasara mu sa shi a gaba mai nasara irin mai girma Atiku Abubakar, wanda shi kaɗai ya mana ragowa a je arewa yanzu. Kuma kana yanzu ma kake magana saura shekara nawa ma a yi zaɓen? Ai shekara 2 ka daina kira magana ake, shekara 1 da 'yan watanni.
Eh, ɗaya da wani abu ne ƙwarai.
To yanzu idan aka to, wane ne har za mu, in ba Atiku Abubakar ba, waye za mu ɗauko shi a arewa har mu yi tattalinsa, mu sa shi, mu yaɗa shi har ita Najeriya ta karɓe shi?
Akwai To in arewa kake magana, za mu ce ba kamar sa, amma ga Peter Obi wanda zai iya zama barazana.
Mu gaya kan mu gaskiya. To ai kuma arewa ba za ta zaɓa Peter Obi ba.
Me yasa?
Abin da ya sa, abin da ma ya kai har Peter Obi ya samu wannan ƙuri'ar, kai ka sani da aka shigo da wani Muslim Muslim ticket ne ko menene, har 'yan ɓangaren su suka ce su ma ya kamata su zaɓi nasu.
su kuma suka kawo,
To amma daga ƙarshe su ma kan sun gane cewa Atiku Abubakar kaga ya haɗa kowa da kowa, Christian, Muslim, Atiku Abubakar duk ya haɗe nasa ne. Kuma haka ake son shugaba.
Ba a yi bambanci da bangaranci a
Ba ruwansa da wani bambanci, ya haɗe kowa da kowa nasa ne. Sannan idan ka to maganar da ake cewa arewa Kwankwaso ko waye, Kwankwaso iya Kano ne, iya Kano ne. Tsakani da Allah.
Amma Gwaji ya yi a ba a san kuma 2027.
Eh, to ai iya Kano ne har yanzu, wannan ƙuri'an miliyan 1 iya Kano take. Ka gane ai, ba za ka ga Kwankwaso har yanzu a bangarancin kudunmu da shauransu wasu ma ba su san shi ba.
To amma abin da nake so in ce ko in tambaya, wannan halin da Arewa kace ta samu kanta a ciki, kamar na wariya kake nufi?
Ya na cewa Yi
Ko maida ta saniyar ware? Kana jin dan arewan ko talaka ya yarda da wannan kuma zai iya kawo canjin?
To gaskiya dan arewa ya yarda, saboda in kaga ayyukan da suke faruwa ma yanzu, ana nuna mana bambanci gaskiya a arewa, kuma abin da ya sa arewa rai ya ɓaci kenan. Dan yanzu kaga jiya na dawo daga Kano, Allah ya sani, in ka duba hanyar Abuja to Kano ko kuma Abuja to Kaduna ɗin Ai yanzu ba a gyara ta ba, ko ba gaba ne?
Amma ta yi kyau a yau.
To ka san ko ya jirgin muke bi ko da yaushe.
Amma daga Kano har zuwa Kaduna ai lafiya lau ko?
Eh to maganar ma hanyar kwaltar da aka bada aikin ta shekara nawa?
Eh, gaskiya.
Ka manta? Cewa fa ba cewa shekara 3 ne ko shekara 5 ne za a yanzu ba ya tafi shekara 8, ga Tinubu shekara nawa?
8, an yi shekara Tinubu 2 Da wani abu.
Har yanzu ba a gama hanyar ba, an cinye kuɗin. To kaga kuma a wani ɓangare hanyar nan take?
A arewa.
A arewa take. To bar ma magana hanya, ɓangaren ma talauci da muke ciki, har yanzu magana ake kulla boda da waye fa, har yanzu a kulle muke. Harkar kayan abinci yanzu, da ba zan manta ba, 30,000 za ta yi maka cefane a cikin gidanka.
To amma
30,000 yanzu ina za ta yi? 500,000 ma yanzu in ma mai ƙarfi kenan shine zai iya, amma ba za a gama baka yi wani siyan kirkin komai ba. To yanzu yan arewa ransa a ɓace ki, mu mun san wannan. Da ni har tsoro nake yi 2027, ban san irin wani zaɓe za a fito a yi ba.
To me yasa kace?
Dan idan har aka ce za a danne gaskiya a cikin tafiyar, to za a yi abin da ba a taɓa yin sa ba, wanda ba ma fata kuma a ƙasar mu ta Najeriya. Yaƙe-yaƙe, saboda duk inda aka ce shi talaka an ƙure shi, to ka kiyaye lokacin da ransa zai ɓaci, like abin da ya faru a Sudan. Kaga irin abubuwan da ya faru a Sudan da kuma su Libya, duk rashin abubuwa ne aka zo aka kashe shugabannin su.
Adalci.
Yawa, rashin adalci shi ya kawo har yanzu Sudan ba zaman lafiya, har yanzu Libya ba zaman lafiya. To ba ma so mu zo mu samu irin wannan kalubalen a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Duk da dai su kullun cewa suke su APC suna iya ƙoƙarin su, haka suke cewa.
Amma akwai malaman addini har yanzu da ake ga suna cikin wannan tafiyar ta Muslim Muslim, wadda suke ganin kamar wannan tikiti shine mafi a'ala da a haɗa wani gamin gambiza. Ko kwanan nan mun ga Sheikh Jingir na Jos yana faɗin irin waɗannan. Kun gamsu cewa kamar mutane za su duba cancanta fiye da magana addini?
Gaskiya mu malamai na Najeriya yanzu akwai ɗan tsokaci a kansu. Wasu sun shiga gwamnati, wasu kuma akwai na Allah. Magana ce ta gaskiya. Kusan wasu da yawansu da su ake siyar da 'yan Najeriya.
Su malama?
Malaman, magana ce ta gaskiya. Shi yasa na gaya ma ni duk inda gaskiya take akan ta muke. Bai yiwa a matsayinka na malami, mu da muka san malamai, malamai sun koma ne akan wani ɓangare na addinin Musulunci, wanda idan Allah ya ji kan Sheikh Albani, wanda kullum kaga mutum ne wanda ya yi karatu, amma cewa yake duk da aka ce za a bashi shugabanci baya so.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma haka bayan Allah ake son su. Amma yanzu duk malamin da ka kirawo ka ce za ka bashi wani mukami, kafin ma kana gaya masa ma da sassafe za a gan shi a ƙofar gidanka.
Amma ba duka ba.
Eh, kamar da gaya ma akwai saura wanda su da tsakaninsu da Allah suke.
Eh, ɗazu ka yi hasashe game da ko ka yi bahasi cewa kana fatan har ka zama shugaban ƙasa a nan gaba. A 2027 wanne za ka yi? Gwamna za ka nema na Kano ko za ka sake gwada wannan kujerar majalisa?
Eh to, ka dan kulle na anan. Kusan al'umma ta kullum tambaya ta suke yi, sun ga irin taka gudunmawar da nake yi, suna cewa ai ko gwamna na tsaya Za a iya malamin baya.
za su iya mara maka.
Ga kuma sanata Kano Central, dama kuma dan majalisar tarayya na nema. To amma a rayuwata ina da wani abu wanda ba na kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Duk abin da kake yi a rayuwa, in Allah ya baka wata dama, ka dinga bin komai a hankali.
To na.
Takarar dai da na nema ta dan majalisar tarayya ita ce nake sa ran zan iya ƙara tsayawa takara a kanta, saboda al'umma ta kullum cewa suke wasu sabida ni ma suke harkar siyasa. To kaga idan na ce yau na bar wannan takara, gani nake kamar su ba ma za su fito su yi zaɓen ba.
To amma kullum ina nuna musu cewa idan fa akwai abin da ya cancanta da su, to ya kamata su fito da shi, ni kuma zan mara musu baya. Dama ne shugabanci nake nema a yi mai kyau a ƙasar mu ta Najeriya, al'umma su samu warwarewa, ba wai dan kaina ko dan iyalina ko dan wani abu na rayuwa, akan al'umma muke yi.
Na'am, wasu na cewa siyasar Kano sai ɗan Kano, kuma ɗazu ka tabbatar da cewa NNPP ta kama Kano ko kuma ta ɗan yi ƙarfi.
Gaskiya ne.
Ƙarfin nata kake ganin zai ragu a 2027, ko kuwa kuna dai so har yanzu ku yi gwaji ne, amma dai suke da Kano?
Ai tare ka zan yi kafin ka karasa, ai ƙarfin ma ya ragu.
Ya ragu ko?
Ya ragu. Saboda lokacin da muka tsaya takara 2023, shi wanda ya ci Adala, ka gani ina kirarin na samu 6,700 I think, sai shi wani ɗan APC ya ci 7,000 wani abu. Shi na NNPP ka san 50,000 ya samu. Kaga tazarar ba kalama ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
To amma yanzu kansa shi ma rigima ake da shi a NNPP, da ya ma ce ya bar NNPP, mai kayan marmari suke ce mata.
Amma ta koma littafi.
Ta koma littafi. To kaga su ma sun samu mai matsala ta inda za mu duba cewa mun ma yi nasara a kansu.
Amma me ginshikan rashin nasarar tasu? Rusau da aka yi a baya ko aiki ne ba a yi a
Eh, gaskiya ma rusau ita ta kawo cewa matasanmu shaye-shaye ya karu a Kano. Inda nake so dama in zo maka ta inda za a ma bayar da za a ce matashi ya yi karatu, ya tashi ya haɗu da uwa da uba. Yau iyaye zai wahala ka ga cewa sun dawwama cikin arziki in Allah ya ba su 'ya'ya. Allah yana iya jarabar su domin me? Ya ba su zuri'a. Kai kuma idan har mai kishin iyayenka ne, ya kamata a ce da zarar iyayenka ƙarfin su ya ƙare, ka zama kai ne mai taimakon su. Wai da mace ko namiji, kar ka zama cewa wai kai still iyayenka su ne komai naka. Ya kamata a ce su ji daɗin ka tun kafin su koma ga Allah. To sai aka zo yaro yana shagon kasuwa, rana ɗaya an waye gari an rushe wannan rumfa. Ya tashi ya waye gari a cikin gidansu a shi yake ba da kuɗin cefane ga iyayensa. Bar ma magana aure in yana da mata, shi ne komai ɗawainiyar komai.
Yanzu an karya shi.
An karya shi. To zai zama cewa tunani ya rasa inda zai yi. To su kuma suna kiran kamar wannan wiwi da wani sholisho da suke sha wai yana rage tunani.
Eh, haka suke Haka suke ce.
Ka ji wata ibtila'i. Yaushe za a ce alaji kanka ya ɗau zafi kuma ka ƙara banka masa wuta?
Kaga ai halaka ke.
Halaka kenan. To wai ya billah, sai aka zo kuma abin ya ƙara lalacewa da takaici, mata su ma sun koma shaye-shaye.
Tare har matan aure.
Har matan aure. Ai wani abu da yake faruwa, ba magana wai hayaki ba, wani abu na gani kwanan nan wanda ya yi yawa yanzu a Kano, mata ne kuma suke shansa. Ana kiransa gas.
Ba shisha ba ma?
Ba shisha ba, gas ne. Wanda ni gas ɗin nan abinda na sani, na yi BMW 7 Series 2023 model, ita ake ɗorawa a yi gas ɗin na AC.
Shi ake sha?
Shi ake sha yanzu, da balu ta hurawa, wadda balu dai wadda take ita suke ɗora akan gas ɗin, mata suke sha.
Subhanallah.
Na ce wannan abin me yake faruwa? Aka ce wai mata ne suke oda wannan abin, kuma wallahi wallahi wai yara ƙanana 'yan shekara 18, shekara 19.
Don su fita a hayyacinsu.
Don su fita a hayyacinsu. Kuma samarinsu su suke koya musu, har abin ya koma ga matan aure. Idan mace ta shiga cikin yanayi na rayuwa a gidan mijinta, sai kwawa ta ce aiki in kina dan shan wannan gas ɗin zai sami ki relief.
To amma wani rubuta ka ambaci wannan, bari in maida ka baya da yake ma lokaci ya fara hararan mu. Kwanan nan wani kwamishina a jihar Kano ya yi murabus saboda zargin da ake ta yi masa na hannu a cikin safarar miyagun ƙwayoyi. A baya can Buba Marwa ya taɓa kawo shawarar cewa a riƙa gwajin 'yan siyasa masu kansu irin ku da suke shigowa don a tantance ma kwakwalwarsu daidai take. Kamar ya ka kalli shawarar tasa da kuma irin yadda ake ganin matasan da za su gyara gobe ake ganin su kamar a sahun gaba wajen ma lalata tunanin matasa?
Gaskiya a magana da ka faɗa, ADC ma yanzu akan shirin da muke mata, mukamai da muke so mu bayar daga kan 40 years, 45 to 50 years.
Za a riƙa gwajin.
Za a dinga gwaji shugabanci duk da zamu yi ma yanzu, tun daga kan local government to jiha dude Duk wanda za mu samu matasa za mu yi amfani da su, yan 40 45 years. Dan yanzu kwanan nan za a ga an ɗan yi wani kware-kware meeting a kwamiti a Kano na ADC. Shi wanda muka samu ta ɓangaren mu a ɓangaren youth, ana kiransa Kabiru Takai Sumaila, which is abokina ne, tare muka yi takara da shi 2023. To shi aka ba wa ya youth leader na South. Kuma matashi ne, shekara 40. To kaga ADC ta ɗauko shirin cewa matasa za ta zuba a shugabancin na ƙasar Najeriya, wanda in Allah ya bada mulki, to har ta za ga minista ma bai fi 40 years ba.
Duk da cewa shugaban ƙasan dattijo ne dan shekara 80.
Da to ai shi da kansa cewa da matasa ma zai aiki. Shi da kansa.
Kuma zai yi Ko kun yi imani cewa zai yi haka?
Mun yi imani kuma mun tabbatar, domin a tafiyar da ya ta ADC shi yake cewa duk abin da za a yi a saka matasa a ciki, kuma ya ce a saka mata su ma matasa. Za ka ga a secretary da aka sa na national gaba ɗaya, za ga har mata yara aka bawa. Akwai wata yar 30 years ko 35 years ne, yarinya ce karama. To duk haka ya zuba, duk matasa, mata da maza za a zuba a shugabanci. Ministers wa duk matasa mata, ba za su wuce 30, 35 years, 40, 45 years. To kaga an samu canji a ƙasar mu ta Najeriya in dai an zuba matasa. Dama tsofaffin tunaninsu ne muke ta ɗauka kullum ƙasar mu take koma baya.
To amma inda za a sirka da matasa.
Ya da matasa, an Allah ya da za mu samu warwarewa a ƙasar mu ta Najeriya. And then maganar kwamishina da kai, ai dan local government ina ne.
To eh, lalle kuwa.
Yawwa. Ana kiransa Ibrahim something, Ibrahim Namadi.
Namadi. Eh, haka.
So dan local government ina ne. Wannan iftila'i ya faɗa mana mu kanmu a matsayin mu na 'yan Dala, aka ce wai yau namu wani abu ya faru da shi, dole za mu ji, dan ba na ƙasar, ina can na ga abin da yake faruwa.
Amma kana ga ka kamar zargi ne in za ka yi masa adalci a siyasance, watakila tsautsayi, dan shi ma ya faɗa cewa tsautsayi ne ya je belin wanda ba ma harka su.
Eh, gaskiya Allahu a'lam. Ni tsakanina da Allah ba zan taba cewa da dan adam cewa abin da ka ga idan ka bai gani ba, ba za ka yanke hukunci akai ba.
Eh, haka. Ba da shaida a kansa.
Kuma Honorable Ibrahim Namadi akwai alaka tare da ni da shi, kyakkyawar alaka ta zumunci, wanda lokacin da na tsaya takara ta rep shi ma kamar ya tsaya, amma NNPP Allah bai bashi ba, kuma ya goyi baya na ma a cikin tafiyar, ban san shi ba ma wallahi. To kuma da wannan abin ya faru da shi, in fact har kira ma ne in masa jaje. Kuma wannan abu ne wanda ita kaddara ce, kowa za ta iya faɗa mishi, amma ba zan iya yanke hukuncin cewa ya yi ko bai ba, ko ba haka ba ne, tunda abu ne aka ce gwamnati ta shiga ciki, har da su kotu da waye, ana ta bincike akan tafiyar. To amma ko da yau gaske ne ko wani abu, sai kai wa mutum addu'a. Allah ya shiryar da shi ko kuma ya kare shi, domin sharrin shaidan shi yake kai ga mutum cikin wannan tafiyar da
To honorable, zan so ka yi kira na ƙarshe ga matasa, musamman a waɗannan sababbin manufofi da ƙudurai da kuka sa gaba, kafin mu naɗe tabarmar shirin, minti 1 watakila.
To alhamdulillah, ina kira ga matasa to the whole Nigeria, lokaci yayi da ya kamata mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, ake cewa da Hausa, da ni ma ba Haushe ne, amma ba gaba ɗaya wani abin sai ka ga in ka faɗa sai an maka gyara.
Haka ne.
Lokaci ne na matasa da ya kamata mu fito gaskiya, mu ajiye a daina ba mu tsoro. Wasu da suka samu shugabanci suna da kaso sai 'ya'yansu. To mu da ba 'ya'yan kowa ba, kullum abin da muke kiran mu ba 'ya'yan kowa ba ne, amma ya kamata mu fito mu ba da gudunmawa, mu karɓi shugabancin nan a hannun wayannan bayan Allah. Dan da aka bani wani history na Rimi, da wasu samari suka zo suka same suka ce, "Ranka dai, wai yaushe za ku ba mu kujerar nan?" Sai ce, "Ai kwata ake yi."
Ah, to yanzu kun shirya kwata
Yawa, to mun shirya kwata insha Allah.
To Allah ya bada nasara, muna yi maka fatan alkhairi. Muna kuma godiya da wannan gudunmawa da ka bamu.
Masha Allah.
Watakila in an saki ko kuma an kada gangar siyasa yau za mu sake kiran ka don mu ji yadda take ruruwa a Kano da ma tarayyar Najeriya ɗin.
Gangar siyasa, insha Insha Allah.
To masu kallon mu, Hausawa dai sun ce laifin daɗi karewa. Duka duka nan za mu dasa aya mu kuma gintse shirin a daidai wannan gaba inda muka kasance, ko kuma in ce a madadin bakon namu Honorable Ambassador Abdulrahman Mansur Mai Nasara, wanda tsohon dan a takarar majalisar tarayya ne daga Dala a jihar Kano, wanda muka duba kuma wannan maudu'i, a madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo da kuma Jackson suka sada mu da ku, a madadin a duka Kaftan TV din baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nakan ce mu kasance lafiya, ma'assalam.
Masha Allah.